Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Allah, kai, to wallahi in kika yi haka zan yi masifar jin daɗi. Za ki taimakan, kar ki damu, ba wai tsoron matata nake ji ko ban san ba, ba wani ɗaya daga cikin wannan. Kawai dai ya kamata mutum ka ba shi hakkinsa a matsayinsa na abokin zama da kuke rayuwa ko? Yawwa, so in zan je na yi mata bayani, zan ce za ki zo rana nan da kwana 2, sai ku shi kintsa, sai ma in dawo in zo in ɗauke ki cikin sauƙi.
To menene a ciki? Wannan ai matsalar ka ce. Yaya? Ni fa ka san me, idan amarya inna za ta aura maka yanzu a ɗaura maka aure ka taho da ita gidan nan ba fa zai dame ni ba. Ko asali bas ina. Gaba ɗaya ba business ina ba ne ba, kowa ya rayuwarsa, rayuwar kake rayuwa ta nake. Don haka ban wani damu ba za a kawo wata gidan nan za ta zo za ta zauna. Kai ni fa yaya ba fa matsala ta bace ba. In duk dangin ka ne ya su taru su da gidan da zama ba zai dame ni ba, kowa ya rayuwarsa. Menene a ciki? Sai ka gaya mun? Rayuwar ka ke fa rayuwa ta nake yi. To menene sai ka gaya mun za ka kawo wata gida? To ka kawo mana, kai ta shafa. Duk hukuncin da ka yanke yayi, duk matsalar ka ce ba ta ba.